Wata sabuwa jama'a, wata sabuwa ziyarar da Sheikh Alƙali Zaria ya kai wa Imam Junaidu Abubakar Bauchi a majalisinsa ta fara barin baya da ƙura a duniyar Wahabiyawa. Wahabiya, wasu daga cikin malaman Wahabiya sun fara haushi. A yanzu haka yaran Dr. Idris Dutsen Tanshi na waɗanda suke riƙe da masallacinsa na Dutsen Tanshi Majalis sun fara haushi, sun fara mai da martani akan wannan ziyara da Sheikh Alƙali Zaria ya kai. Dama Sheikh Alƙali Zaria ya ci ya faɗa, ya ce yanzu wannan ziyarar da ya kai, wasu suna nan sun kubula, sun fara jin haushi, za su fara maganganu kaza kaza, kamar yacce shi Sheikh Alƙali Zariyan ya faɗa. To yanzu yaran Dr. Idris sun fara haushi. Ɗaya daga cikin yaran almajiran Dr. Idris ya fito ya fara rubuce-rubuce a shafinsa. Wai ya rubuta cewa ɗan uwa ya ga ɗan uwa. Ina ga za ku ga rubutun da ya a sama. Ya fara cewa ɗan uwa ya ga ɗan uwa, Allah ka nesanta mu da ɗan biɗa kamar yacce ka nesanta sama da ƙasa. Wato su wa'annan mutanen haɗin kai ne kawai ba sa su. Su sun fi so kawai a ta gaba tsakanin musulmi da musulmi. Ai ta gaba a din su sun fi so a basu su ta abin da suka gana na dama, suna wa'azin tada hankalin al'umma, wa'azin tada rarrabo kan al'umma, kamar yacce gwamnan Naija ya faɗa, ya ce ba zai lamunci wannan ba, ba sa su taɓa yadda a haɗa kai ba. Wannan to yanzu sun fara. Dama Alƙali Zaria ya faɗa. Bari ku ji maganganun da Alƙali Zaria ya faɗa akan ya san cewa za a yi irin za su zo su yi wannan bayanan, za su zo irin wannan za ta faru. Gashi abin da Alƙali Zaria ya hango, gashi ya fara. Ku ji abin da Alƙali Zaria ya faɗa.
Yanzu wani yau duk duniya tashin hankalin shi ya ƙare, na zo wurin Malam Junaidu. Wallahi tashin hankalin duniya ya ƙare a kansa. Me ya haɗa shi da Junaidu? Junaidu na ɗariƙa, shi yana izala, me ya haɗa su? La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya tashi da kansa ya ziyarci Abdullahi ibn Abi Mu'ayt. Kun ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ya shirya wa Annabi liyafa, Annabi ya ce ba zai ci abincin shi ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda kai ba musulmi ba ne. Da za ka anshi musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da na ci abincinka. Ya ci abin, ya anshi musulunci, Annabi ya ci abincinsa. Duk duniya Abu Jahal bai da abokin da ya wuce Abdullahi ibn Abi Mu'ayth. Ya samu labari, ya ce to ba ni ba ka har abada. Ya ce saboda ni? Ya ce saboda ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To illar mugun aboki ko kuma illar miyagun abokai, rufaqa so, sai ya ce to ya fita a musulunci. Ya ce ai duk da haka baka fita ba, sai ka yi abubuwa guda uku. Na farko, sai ka je ka tofa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawo. Na biyu, sai ka zagi manzon Allah, ka ci mutuncin shi, kuma sai ka bangaje shi. Duka Abdullahi ibn Abi Mu'ayth ne yadda zai ya kuma je yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan abubuwa da Abu Jahal ya sa shi, har Allah ya saukar da aya: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila, ya wailati laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad dhallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yan uwa al'ummar musulmi, ukhuwatul islam ya qaumi tunadina biha yuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatul islam khairul mali wa zahabi. Yan uwantaka ta musulunci ta fi tarin zinariya, ta fi tarin azurfa. Har Malam Junaidu ya koma ga Allah bai isa ya hana ai izala ba. Har Abubakar Salihu ya kare rayuwarsa bai isa ya hana ai ɗariƙa ba. Man Junaidu ai ta ɗariƙa, Abubakar Salihu in ta izala. Inda Allah ya nufa za mu haɗu sai mu haɗu. Shine addini, shine musulunci, shine koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar guda nawa ce? Waɗanda suka gabace mu suna ina? Su ma waɗanda suka gabace su suna ina? Wata rana ba ni babu Junaidu, duk mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka dukkanmu.
Aiken da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kawai abin da Allah ya ce da shi: wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja wani dogon layi. Annabi sai ya ja wasu layuka haka, sai manzon Allah ya bi wannan dogon layin ya ce, to wannan haza sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Idan Allah ya tashi tambayan Malam Junaidu a lahira, kaf ɗinku babu wanda ke wurin. Idan Allah ya tashi tambayan Abubakar Salihu, kaf ɗinku ba wanda ke gurin. To daɗin abin, shi Malam Junaidu malami ne. Daɗin abin, ni Abubakar Salihu almajiri ne. Ka ji bambancin?
Malami.
Eh.
Malami. Malami.
To don Allah yan uwa, wannan rayuwar da kuke gani rayuwa ce wacce take taƙaitacciya wallahi.
To jama'a, kun ji bayanin da Alƙali Zaria ya yi ko? Dama kamar ya sani, ya san cewa za a zai fuskanci wannan ƙalubalen. Su wa'annan mutanen ba sa son zaman lafiya. Sun fi son a bar su su yi ta kafirta mutane, suna bid'antar da mutane. Ta yaya za ka ce wai dole sai fahimtar ka ta zo da ta wani? To ai ko Kirista ba a yadda wai ka ce za ka dinga ci masa mutunci kana kafirta shi ba, ko Kirista ba a so yadda ka yi haka ba. Ku zaman lafiya, zaman lumana, kowa ya riƙe fahimtarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Kiristoci lafiya kuma ya kyautata musu, amma su a nan ƴan uwansa musulmin ma ganin suke kafirai ne. Kaji yanzu Alƙali Zaria da ya je wajen Imam Junaidi, yanzu sun haɗa da shi Alƙali Zariyan da yake shi ma ba biye ne dangin su, da shi Imam Junaidin, duk sun masa kuɗin goro, sun ce wai ɗan uwa ya ga ɗan uwa. Wa dukkan wai sun yayi musu kuɗin go ya wanne yayi musu kuɗin goro, dukkanin su wai 'yan biɗa ne. Har kira yake Allah ya nisanta shi da ɗan biɗa, Allah ya nisanta su da 'yan biɗa kamar yacca ya nisanta sama da ƙasa. To ai duk wanda baya son zaman lafiya al'umma, ya fi son a dinga raba kan al'umma, wallahi shine ɗan biɗa. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.